Dalili, muna ganin abun da yake aukuwa, 'ya'yan musulmi ne da azumi, more especially in our tertiary institution. Sai ka ga mutum yana azumi kuma ya riƙe wata budurwarsa. Ina za ku? Wai za mu je karatu. Da azumin? Eh, to, ta malam bata wuce amin ba. A ce abokantaka tsakanin ɓera da mage kuma a zauna lafiya, to, kuma da azumi. Saboda ka ababe da suke tada sha'awa an ce a guje su. Wannan riƙe hannu da kai, in wani tunani ya shigo, in ka yi maziyi, azumi ya kare. In ka fitar da maniyi, to an wuce nan. Ko in maziyi ya fita, kaga kana da ramako, sai ka ramaka wannan azumi. In an wuce nan, kana da ramako da kafara. Kuma ‘ya'yanmu ne suke wannan abun a wa'annan gurare. Yaya za mu yi da su? To dole ne mu ka riƙa samun lokuta muna jan hankali, a yi hattara, a yi hattara. Rayuwa tana iya kai ka ko'ina, to amma you should know that you are a Muslim. Behind you are do and don't. Dole ne wannan ya bi ka ko'ina, don kaka ɗauki kanka you are free because my parents are not here, my guardian are not seeing me, nobody is seeing me here. Wherever you are, God is there with you, my dear brother and sister. So sannan in the name of karatu da taimaka ma juna, kun je kuna runguma da azumi fa.